Sai ji mamaki, to ya za a ma yi kafiri bayan duk hujjojin da ya gani kuma ya kafirce? Mun al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba al'umman da Allah subhanahu wataala ya ba su bananza kamar mu. Duk wani abu da ya kamata mutum a ce ya gani da zai imani akwai shi a bayyane, ba wani abu da yake ɓoye. In kana magana ai kai baka ji haka ba, baka ji haka ba, kaga ba wanda zai yarda da wannan. Tun yaushe ana bishara da zuwan manzon Allah? Tun shekaru nawa? Ga alamomi sifofin manzon Allah da annabawa suka faɗa, gashi ya zo ya tabbata, an ga hakan, kuma sai mutum ya ce ai shi bai rubuta haka ba. Domin su malamai suka ce duk sauran annabawa za ka ga ba a mutanen bishara da annabin su yanzu in ba al'umma manzon Allah ba. Yanzu annabi Nuhu da zai zo, waye bishara annabi Nuhu na zuwa? Babu. Annabi Ibrahim da zai zo, waye mutanen shi bishara da yana zuwa? Annabi Musa fa? Babu. Cewa sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su kawai sai su taso, annabi ya taso a garin su ya tashi ce shine annabi. Za su ce to mu ba faɗa mana haka ba, kuma mu mu ga alaman ka annabi ba ne. Sai wanda kawai Allah ya saka musu cikin imani, amma manzon Allah ba siffan shi kaf sai da suka san wannan. Sun san da zai zo da kaza da kaza da kaza da kaza, komai ba abin da za a faɗa musu. Kawai dai shekanci ne ba za su imani ba. Bayan wannan an faɗa musu a zamanin da zai zo, sun san da zamanin, kuma sun ga a zamanin da aka ce musu a zamanin, kuma ga siffofin da aka ce musu, kuma ga siffan ta cika. Ba abin da suke buƙata, kawai abin da ya rage musu shine su imani, amma su ba za ta yi ba. Ba sa son dama shirya ne, ba wani abu ne, shirya ne ba sa buƙata. Amma su sun al'umman fa ya kamata in ma hukuma ne a ce mun fahimta na baya. Mun ga yadda Allah ya mutane annabi ne suka ƙi imani, za a da an dai musu. Rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Duk wani kafiri Allah ban ƙasa kaka bar shi, ko Allah ya ruwa sama da ƙasa duka duniya aka shafe ta kawai, ruwa ko ina duka duniya, sai aka ƙaga sabon wani zamani kawai komai ya canza. Har Ka'aba malamai suka ce a lokacin babu Ka'aba, sai da ƙaga sabon komai dai a duniya lokacin. To kaga wannan bai isha alama ba wayanda za su zo bayan mutanen annabi Nuhu ba, sai kai ji wancan fa. Amma duk za ka mu al'umma manzon Allah sai Allah ya sa ma ƙarshe dan duka su zama aya. Mun ga annabi Nuhu, duk mun ga abin da ya faru. Mu a zo kan mu ne na ƙarshe a ce wai duk mutum ya gama ganin wannan, wai shi ma yana fatan a mishi wannan, wai kuma zai imani ya san abin da ya faru da wancan. Dole sai mutum ya gyara. Amma mutum ya san kuban da Allah ya mana ba, kuma shi ba zai imani ba. Mun ga shi al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani tsauri Allah ya ba mu ba. Sun tun sau in mutum ya gama aiki a duniya ya rasu. Amma su fa, su mutum ƙarancin shekarun mutum da ana ganin mutum yaro ne shekara 300 ko 500, su shine ƙaramin mutum. Amma su ko mutum ya irin shekara 1000 ba ɗari, su ne suna ganin wannan mutum a matsayin mutum mai tsoho. Amma mu fa yanzu ga mu ma ka ga mutum ya kai shekara 100 aiki 60, 70, duk wanda aka gan shi ma a 60 ko 70 yana gangaren mutuwa, yana kan gangaren zuwa ce kawai ta rubuta ba. Duk da wasu za su ce ai akwai waɗanda suka kusa kaiwa ɗin, eh akwai, amma mun dai san a larabci ana cewa ashazu la yuqas, abin da shazi ne nadiri ne ba a kiyasta shi a matsayin abubuwan da ake lura da shi. Kaɗan ne za ga suna kawo shi kamar to mu to mutum zai tsaya wai hayyaci zai tara ardun duniya ya dinga canza gaskiya ana ba shi wani can abun duniya bayan ya san a ƙarshe mutuwa zai. Ba tsoron al'umma manzon Allah yake da shi ba, mu ba tsoron Allah ya ba mu ba. Da a ce sauran al'ummai ne sai a ce ai in sun tara duniya dama dama, tunda su suna daɗewa za su ci abin da suka tara. To su kafiran nan abin da suka fahimta kun shine faɗin ƙarya. Ba su san abu ba su ce ga abin gaskiya zai ce ai babu shi. Zan ba wanda ya isa ce maku wai babu siffar manzon Allah a Taura ko Injila in ba kafirai ba. To saboda haka ƙarya bai da kyau. Ƙarya abu ne wanda bai da kyau kwata-kwata a cikin addinin musulunci mai kyau. Duk inda ka an ce wai mutum na ƙarya to akwai matsala. Yasa malamai suka ce duk wani society, duk wani guri da ka san ana ƙarya to ka nisanci wannan gurin. Saboda za a iya maka abin da ba za ka taɓa jin daɗin shi ba kuma ba za ka taɓa manta shi ba. Sai ka yi hankalinka sai ɗore, ah to haka kuma bayan ka san ga al'amari.
Yasa su wasu malaman ma suka ce in dai mace za ta yi aure, ta yi aure ne a society da ta san ana faɗan gaskiya. Na in ba ka ba, duk lokacin da aka samu matsala, ita ma ta samu matsala. Na taɓa yin haka, wata rana wani mutum ya yi aure da wata mata. Ita inda take ba society maƙaryata ba ne, shi kuma daga gidan maƙaryata ya taso. Wai sai aka yi aure tare. Wannan mai gaskiya, wannan mai ƙarya, ka san ba za ta haɗuwa ba. Kawai da an dai aure ne. Haka aka ƙulla aure tsakanin waɗannan mutane biyu. Sai wata rana daga da zawj min al-manzil, sai mijin ya kore ta daga gidan. Wasa labaha haqqaha, sai haƙƙinta ina kayanta da akwatinta da me duk ya hana ta, kuma ya ce ta mishi gida. Ta ce na yadda in gida naka ne, gida naka ne, to butocin da na zo da su fa, kaza da na zo da shi fa, ya ce ya hana. Sai matan ta je gun alƙali, da je gun alƙali ta kai ƙara, sai talaba alƙali huduru zawj, sai ya nemi a kira mijin nata da kuma shaidu biyu. Kaga inda aka samu matsala. Sai ya zama shaidu biyun nan mutanen abokin mijin ne, kuma ga su shi alƙalin ba yana wannan society maƙaryata ba ne, amma shaidun daga nan suka taso. Kaga za a yi ƙarya, al'amari ya ɓaci kenan. Tunda ta yi aure a nan, to ita ma nata ya ɓaci. Aka kira mijin, ta faɗa me take da shi cewa ya yi kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Aka ce to kai ka da ji matarka ta ce, sai wani kalle ta wani haka, ce wannan wace ce? Alƙali ya ce me wace ce? Ya ce to ai matarka ce. Ya ce ni ban ma taɓa ganin ta a duniya ba. Wai ma sunan ki ne? Ha? Ko hankalin ta ɗauka ta ce wai me kake nufi ne to kai da ni? Ya ce dan Allah ka tambaye ki ne meye sunan ki? Ni ban ma taɓa ganin ki ba, ban san daga ina kike ba. Kaga zamanta inda ake ƙarya ya yi tasiri a kanta. Yanzu kuma bayan da za ta yi shikenan. Yanzu ya ansa haƙƙinta kuma ya ƙi ba da, tunda shi alƙali da me zai aiki da zahirin abin da miji ya ce. Zai ya ce bai ma san ta ba, miji ya ce bai ma san ta ba, ba su aure ba, bai ma san daga ina take ba. Tunda aka tambaye shaidu, shaidu suka ce mu ina muka san ta. Sai ya ce a'a, ku ne shaidu a gaban ku aka ce kuna shaida na aure ki, kuka ce eh. Ya ce a'a. Sai alƙalin ya tambaya cewa hal yujadul kalbu fi baitiki, shin akwai kare a gidanki? Faqalat na'am, ta ce eh akwai kare a gidan. Sai alƙalin ya ce a kai ta gidan, dan wa'annan ƴan alƙaryan ƙaryan su yayi yawa, karnuka ne za su iya faɗan gaskiya wa mutane ba wannan alƙaryan. Kuma sai gashi karen ne ya gaskiya. Ana zuwa ya haushin da kai wannan haushin na nuna cewa ya san wannan mutumin, shi kuma wai ya san ta miji da mata ne, annabi ma san ta ba, ga kare ya san ta. Ana faɗan gaskiya. Za ka ƙarya abu ne wanda bai da kyau.